So before mu kare dai, wani advice za ka ba? Na kai magana game da kamar zama garin ga ba easy ba ne. Kamar yan gida kan ga, wani advice da ya ba su? Kuma da mu muke nan ga, wani advice da ya ba mu da zaman mu a cikin Turai?
To, gaskiya ne, ni dai shawara da nake ba kaina da hustlers kama na, kowa ya kula da inda ya fito. Don waiwaye adon tafiya, in ji Bahaushe. Don duk mutumin da ke yawan tina baya, to yana gyara gabansa. Kuma Turan nan mun zo da England da America da Germany duka, mun zo hustle, mun zo nema ne. Wasu sun tafi, wasu ba su tafiya.
Haka nan ne.
Shi yasa ni advice na, duk mutumin da ya zo nema, ya san nema ya zo yi, ya san abin da ya kawo shi. In Allah ya taimake shi, inda ya baro nan, ya yi kokari ya gyara baya, saboda ba san mai gobe zai faru ba.
Insha Allah.
Komin rantsi, komin wuya, yi kokari ka gyara bayarka. Don wallahi, ko ba dade ko ba jima, wataran ka ce barin koma.
Haka nan ne, na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
To shi yasa zamantakewan Turai kuma ka sani, na sani, babu sauki cikin zamantakewan. Shi yasa advice da nake ba yan gida, duk mutumin da ke gida ya san kaman yana da duk yanda zai yi, yana samun daidai gwargwado, to wallahi ya dogara kan shi kuma ya ta addu'a Allah ya rufa mai asiri a gida. Amma in ya bari, shi dai wata dalilin da zai sa ya ce a'a, bari in fita nema. Amma ba wai saboda a'a, saboda wani ya je na ga ya dawo ya zo da kaza, ni ma bari in yi kwaɗayi na fita. To wannan ba hujja ba ce. Akwai dalilin da ke sa ka fita. Kila cikin yanayin rayuwanka, maybe basussuka ya maka yawa, kuma kana da yanda za ka yi, bari ka fita, bari ka fita ka nemi, Ka zo ka biya basussukanka, ko ka solve wasu problems ka.
Ka nemi, na'am.
To kaga ba matsala. Amma dai za ka duba kamar saboda wani ya je, ni ma ya zo, bari in je. Dalilin da ya sa kaga mafi yawanci yara kanana sai su bi road, sai kaga sun je sun mutu. Wannan ba mutuwan shahada kai ba, ka mutu for nothing. Sai ka yi tanadin bayanin da za ka ga ma Allah, saboda Allah bai aike ka ba. Ka gane? Amma kamar misali ka baro gida, ka fito nema da niyyar zan zo taimaka ma iyayena saboda yanda yanayin rayuwa yake a kasar mu. To kaga malumma na cewa an ka zo har Allah ya anshi ranka, to ka yi mutuwan shahada, amma ba irin shahidin da suka je yakin fi sabilillahi ba. Kamar ka zo jihadi kenan.
Na'am, na'am. Don ka zo nema ne.
Ka zo nema ne saboda ka taimaka ma iyayenka da iyalinka, matarka da yaranka. To sai aka samu Allah ya sa cikin neman Allah ya anshi ranka. To kaga kana da ladan shahidi yadda malumma suka ce, ko ba gane ba? Amma haka kawai ka bi Libya saboda wata manufa naka ce kai ma ka je, to wannan ka je, ka je ne kawai.
Amma Shehu, ya yi wuya ka gane kamar wanga ya dai tashi kamar da shi kawai ne.
Eh, bai wuya. A zamanin da muke cikin nan bai wuya.
Don ka san gida kowane kamar no, barin je neman zon tanye gida.
Eh, haka ake faɗi mafi yawancin a baki.
Na'am. Amma cikin zuciya
ba haka bane. Wannan duk Allah shi ya sani, duk wanda ya daidai Allah ya sani. Don ka rufe ma kowa, amma ai ba ka rufe ma Allah.
Wannan gaskiya ne.
Don shi ya yi ka kuma ya san abin da ke cikin zuciya. Duk wata tunani da zaka, Allah ya riga ya Ka fahimce ni?
Wannan dai definitely.
Saboda dalilin da ni na ce maka haka, akwai wasu tabbas yana ganin kamar a'a, wani ya je ya samu, ni ma bari masa in je. To mutane nawa suka je ne ba su taimaka ma gida? Mutane nawa?
Ka san su, akwai da yawa, akwai da yawa, akwai da yawa.
Ko ba gane? To kaga nan halayyansa ya fassara manufansa ta tasowansa a gida. Ka gane ko? Yawwa. Shi yasa zuwan mu nan kokari ake yi don kowa da irin tunanin shi. Wani shi nan da yake duk fatan shi ya samu abin da zai je gida yana dabara ya koma kasan shi, ya fita cikin wannan. Don akwai wahala nan kwarai nake gaya maka. Duk mutumin da ya san yana da niyan fitowa nema, ba haramun bane ka fita nema, halal ne, amma ka sani Shi fita nema wajibi ce, kai ka fita, amma ka sani samu ba lalle ba ne ka samu. Samun shi ga ya ka fita ka samu, ya ka fita ba ka samu. Shi wani abu ne daga Allah. Ka sa ranka haka. Mu duka muna asashi ne, muna lalabe ne cikin duhu. Alhamdulillahi, fitanmu mun gode wa Allah. Ba mu ce ba mu gode ba, mun gode wa Allah, saboda duk mutumin da ka ga yana nan, kaddaran Allah ya sa yake nan. Shi yasa in mutum na da sana'an shi gida, ya yi kokari ya rike shi hannu bibbiyu, ya rika kai ta hangen wani ya je America ya zo da mota ko ya yi gida mai kyau. Ya sani akwai dubu da suka dade kuma ba su yi gidan ba, ba su kuma mota mai kyau ba, suna wurin. Kai da kake gidan ka fi su. Ka bar ganin mutum ya yi kyalli, sanyi ne, ba wani abun ya zo ya dade da ku, shi kuma ce zama irin ku. Amma alhamdulillahi ala kulli hal, ba wai muna son zama Turan ba ne. Mu kuma su taya mu da addu'a. Muna niyan mu ma mu komo gida, Allah ya hada mu da mutanen kirki, saboda in Allah bai hada ka da mutanen kirki ba, kana da wahala.
Haka nan ne.
Wallahi ka sha wahala a rayuwa. Shi yasa muna fatan Allah ya hada mu da mutanen kwarai.
Amin, amin.
Duk inda za mu shiga, Allah ya hada mu da na kwarai.
Amin, amin.
Ka fahimce ni ko?
Sai kuma na san kana garin ga ka jima. Akwai wani experience da ka taba experience da ka share da mu? Na'am.
Don ni na experience rayuwa na zaman Turan ga. Don na farko dai, ni ina karya kuma ban karya. Dalili, akwai wasu abubuwa da ni ban karya kai. Abinda Allah bai bani ba ban karya. Abinda ban da shi ban karya, saboda an Allah bai baka ba kai karya kenan, Allah ne bai kyautata maka ba kenan. Kaman experience da ni na same shi a nan a Turai, iya magana da mutum. In dai kana cikin wannan gari, in ba ka da takarda, ka tabbatar cewa wannan abin ya rasa da kai, 'yan sanda su sare ka, su tambaye ka baka da shi. Amma in sun kama ka, kaka yi rigima da su. Na farko, kaka kuskura ka yi rigima, don kana hannunsu, ko baka gane ba. Ni da suka kama ni, ranar da suka kama ni, zan je aiki suka kama ni. Kuma ba wai sun zo ne nema na ba, a'a, sun zo neman wani, shi ya dace ina gidan. Suka tambaya ba ni da abin zama, suka je da. Kuma wannan ranan shi ni na samu nasuwa a zuciyata, saboda na san Allah ya kaddaro haka. Kuma da na samu nasuwa, sai Allah ya zo min da abin da sauki. Suka je da ni, na yi wata 2, almost wata 3 dai a takaice. Duk lokacin da suka je da ni, za su min tambayoyi, ina samun musu hakuri. Kuma maganar da na faɗi farko ban canzawa, shi no nake faɗi musu. Kar ka kuskura ka canza, in dai wannan abin ya samu wani irin wannan. Abin da suka faɗi farko nan, kowa zai zo gaya mai the same. Kar ka canza. Ka fahimci ni? Sannan na biyu, experience da na samu, mutum duka da ke nan Turan, saboda kaga nan muna nan tafiyan ga, muna haduwa da mutane daban-daban, al'adu daban-daban. To wallahi ka yi kokari ka kiyaye sirrinka. Yana da matukar muhimmanci a rayuwa ka kiyaye sirrinka. Don abin da ya sa na gaya maka, ina da saurin yadda da mutum ni yanda Allah ya yi ni. To ina yadda da mutum, shin samu matsala da duk sirri na da na gaya mai.
Isa wannan kuma na kawo ma problem.
Yana kawo problem. Kuma ana ya a ki ka kan banza kawai, ba wai mai shi ka mai wani abu ne ya ki ka. To, a farko na sa ina ta damuwa. To amma daga baya da na yi nazari, shi na Na bar damuwa.
Ka bar damuwa.
Saboda abin da ya sa, Bahaushe na wani maganansa cewar wai hasada ga mai rabo taki ne. Kaga abin da ake nufi da taki, fertilizer. Kaga in ka shuka abu, me ke tada shi da sauri?
Fertilizer.
Yawwa. Shi yasa kaga duk mutanen da ke kinka, kamar suna sa ma fertilizer, yanzu kake bunƙasa, kai bukatan ka na biya. Kaga wallahi ni ban da takarda Turai, amma wallahi rufin asiri na yafi mai takarda dubu. Wallahi.
Wallahi, saboda why? Allah na sa ma gaba, kuma shi ke kare ni, kuma na san shi ke mini, shi ke rufa mini asiri. Kuma duk wani aikin da ni zan je nemi business mai takarda, Allah na kare ni. In ka ga na je ban samu ba, ni shin ce to ba abinci na wurin ne, shi sa Allah bai kaddara in samu ba.
Na'am.
Kuma wallahi alhamdulillah, na shiga cikin wani yanayin rayuwa na damuwa, amma alhamdulillah. Shi yasa duk experience da na face a Turai, ka yi kokari ka kiyaye sirrinka a na rayuwa. In kana da mata ma, kiyaye sirrin matanka, duk da dai third person ya, amma ka samu amintacce wanda ka san ka yarda da shi 90 bisa 100. Baka ba shi 100n ba, amma shi yana da dan gara da wasu. She ka je ka ce mai, to ga halin da nake ciki, ga damuwata, ko za ka iya taimaka mini da magana? Saboda kalimatu tayyib sadaka, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba she ka ba mu shi kuɗi ba, ka gane?
Na'am.
Saboda tafiya shi makaranta ne. Mun zo makaranta ne, mun samu experience a lot, yanda ake zama da mutane, al'adan da wani suke ciki, ka san al'adan wani, ka san kaza, kana fahimta na? Shi yasa ka san in ka koma gida ma, ka san yanda za ka hurta da jama'a, saboda ka samu wata karatu na daban a ta yaranka ma. Don duk wani abin da kake ganin ga Turawa na yi, ba abin da manzon Allah ya boye mana, duka manzon Allah ya nuna mana. Amma kaga mun yar, she su suka doki suka abin ga, she su lamarin rayuwarsu na tafiya daidai wa daida. To ya kamata mu ma, tun da mun zo mun ga yadda rayuwarsu yake, yadda suke mutunta mace. Shi dama tuni manzon Allah ya mutunta mata, suke yada kansu, amma ba haka ba, Allah ya mutunta su, masu daraja ce. Allah ya daraja mata.
Shine wani ya ce wai duniya duka Turawa ne first.
Exactly.
Na'am.
Saboda wa yanda suka doki halayen manzon Allah suka adopt ma rayuwansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kaga su rayuwansu, bukatunsu na biya, kasashensu na ci gaba, saboda me? Sun doki wannan rayuwan annabin nan suna yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma mu kuma shi muka doki nasu na banzan muke yi. Shi yasa kaga har yau ba mu dacewa.
Na'am.
Shi yasa ina fatan dai wannan zancen da muka tattauna da kai, na san dai na dan yi bayani daidai gwargwado ga fahimta ta. Ka gane Don experience yana nan daban-daban.
Insha Allah, insha Allah. Haka ne.
Ni na experience zama da mutane, yadda ake zama da su, da yadda za ka huta da mutum, da wurin aiki kuma kana nan ka san dai ka je nema ne. Babana ke wani magana, ya ce duk mutumin da yake ɗa ne, wai to ran da za ka fita gida, she ka fidda rigan ɗiyaucin nan ka rataya, she ka sa na tsiya, she ka fita. Yasa duk abin da aka maka, she ka cije ka daune, amma ba kowane abu za ka yi shiru ba, saboda wani shiru shirun kuma yana cutar da kai. Akwai abin da za ka yi magana kuma kana da gaskiyanka, ka kai shiru, faɗi, Allah na tare da kai.
To sai in ka faɗi ya kawo ma cuta kuma fa?
Eh, in ka faɗi ya kawo ma cuta, shine mafi alheri kai shiru. Ko ba gane ba?
Na'am.
Ai saboda kamar yanda hadisin Annabi Muhammad yake cewa, "Man ra'a minkum munkar falyughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa in lam yastati fa alaikum."
Sallallahu alaihi wasallam Na'am,
Wai ka yaki abin a zuci.
Zuci, na'am.
Kaga ba za ka, shine mafi ƙarancin imani. Kaga ka yaki abin a zuciyarka.
Na'am.
Ba wanda ya sani.
Na'am.
Ko ba ka gane ba? Ka ki abin. Kamar misali, wannan annoban na corona da ya zo, ya kara ma wasu imani, ya tauye imanin wasu. Ko yaya abin haka yake? Wasu sun yi kuɗi, wasu sun talauce. Abu biyu ne duka abin haka inda Allah ke yin shi. Ka fahimce ni? Shi yasa kamar yanda ake ce wai a saya sahun ga, a saya kaza. Shi yasa kaga mu muna da inkarin ba daidai ba ne sahun da ake sayawa, saya wani ya saya can, wani ya saya can. To amma shi aka tambayi wani malami, shi ya ce, wanda ya tambaye shi ya ce to shi ya fi ganewa ya yi sallansa gida da ya je masallaci, saboda irin tsayuwan bai masa. Shi malamin ya ce a'a, zuwanka masallacin ya fi alkhairi, amma ka ki abin a zuciyarka, kar ka yarda da abin da suke yin, kai dai ka je, amma ka ki shi a cikin zuciyarka. Ka fahimta?
Na'am.
Irin shi kenan.
Na'am, shi.
Shi yasa muna fatan Allah ya muna kariya.
Allahumma.
Allah ya ba mu hakurin zama da juna.
Allahumma amin.
Ka fahimta? Kuma Allah ya hada kanmu duk inda musulmi yake, Allah ya hada kanshi.
Allahumma amin.
Insha Allah, na gode sosai shi. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.